بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 23 ga watan Sha'ban a shekara ta 1440 da haka ne 13 kai ko 13 ga watan Sha'ban a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu a shekara ta 2024 miladiya. In ba a manta ba, makon da ya wuce mun takaita karatu a ƙarƙashin aya ta 90 daidai. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 91 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, kuma wannan shine karatunmu na 28. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina. Haka ne? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ya ce wa idza qila lahum, kuma in aka ce da su, ma'ana ana ci gaba da kidanya mugunyar aikin Yahudawa da munanan aƙidunsu. Yana daga ciki in an ce da su aminu bima anzalallahu, ku ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar mana, min alqur'ani wa gairihi, qur'ani ko waninsa, wanda yana daga cikin wajibi akan dukkanin wani bawa yadda da dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a yadda da shi, kama daga littattafai, kama daga manzanni, kama daga mala'iku, kama daga ranar lahira da ƙaddara kyakkyawa ko mummuna. Wannan duk yana daga cikin abin da wajibi ne a gare mu mu imani da su. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl wa man yakfuru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Da haka Allah ya umarce mu da dole mu ba da gaskiya da waɗannan abubuwa. Muminai sun amince, amma Yahudawa sun ƙi su yadda. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Da haka su in an ce da su ku yi imani da abin da Allah ya yi umarni da ai imani da shi, kama daga kan littattafai da mala'iku, ƙalu sai ka ji sun ce, nu'minu bima unzila alaina, mu muna ba da gaskiya ne kaɗai da abin da aka saukar a gare mu, ma'ana attaura kenan ko Linjila kenan. Su ba su yadda ba da Alƙur'ani, ba su yadda ba da annabin da ba nasu ba, wanda ba a aiko musu ba. Sun bambance tsakanin annabawa, sun yadda da wasu, sun ƙi yadda da wasu. Sun bambance tsakanin littattafai, sun yadda da wasu, sun ƙi yadda da wasu. Wannan kuma ya saba wa ka'idar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce ai imani da annabawa ne duka, ai imani da littattafai duka, ai imani da mala'iku duka, ba tare da rarrabewa ba tsakaninsu. Shi yasa idan ka ce ka yi imani da wani annabin amma baka yadda da wani ba, ka yi imani da wani littafin amma baka yi imani da wani ba, to da kai da wanda bai ba duk ɗaya. Saboda shi Allah ba a bashi rabi idan ya ce a bashi guda, Ko ka bashi gudan ko ka bari duka. In ka ba da rabi, daidai kake da wanda bai bayar ba. Kamar yanzu sallah ce ta azahar, raka ta huɗu sai kai biyu kuma da sunan azahar, to da kai da wanda bai azahar ba duk ɗaya ne. Haka nan inda za ka wuce inda aka tsayar da kai, to nan ma ka ɓata aikinka. Kamar sallar asuba, raka'a ta biyu sai ka ce ni bari in yi huɗu har da ala koro dan in ƙara samun lada da yawa, to da kai da wanda bai ba duk ɗaya. Da haka za ka tsaya ne a inda aka tsayar da kai, babu ragi babu daɗi, ta fuskar imani da ta fuskar aiki. An gane ko? Shi yasa Allah ya kira su da suna kafirai. Kada wani ya ce to ai sun yarda da Attaura, amma ai ba su yarda da Linjila ba, ai ba su yarda da Qur'ani ba. Kada wani ya ce dan me za a ce da Yahudawa kafirai, ai sun yarda da Annabi Musa, to amma ai ba su yarda da Isa ba, ba su yarda da Muhammad ba. Da haka ba su yarda da dukkan annabawa ba, daidai yake da ba su yarda da dukka ba. Abin da zai nuna maka haka shine ai Attaura ba ta zo da wani saɓanin abin da Ƙur'ani ya zo da shi ba. Ai Ƙur'ani bai ce Attaura ƙarya ba ce, ya yadda da ita. Ai Annabi Musa bai saɓa wa Isa ko bai saɓa wa Annabi Muhammad ba, su ma kuma ba su saɓa masa ba, balma albishir yayi da cewa za su zo. To kaga idan yanzu ka ce ni ban yadda da Annabi Muhammadu ba, ban yadda da Annabi Isa ba, amma na yadda da Musa, ban yadda da Linjila ba, ban yadda da Qur'ani ba, amma na yadda da Attaura, to ƙarya kake, Attaura ma baka yadda da ita ba. Domin ita Attaura ita ta ce maka Annabi Isa zai zo, ita ta ce maka Annabi Muhammad zai zo, ita ta ce maka Qur'ani zai zo, kuma Qur'ani littafin Allah ne kuma gaskiya ne a yi imani da shi. Sai ka ce ban yadda ba, to kaga ita ma baka yadda da ita ba kenan. Ka yadda da ita ne kawai a baki, amma a aikace ƙarya kake, baka yadda ba. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhinan. Lalle waɗanda suke kafircewa Allah da manzanninsa, suke cewa mun yi imani da wasu ba mu yi imani da wasu ba, suke kafircewa Allah da littattafansa, suke cewa mun yi imani da wani sashi ba mu yi imani da wani sashi ba. Ubangiji ya ce wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabilan, so suke su kirkiri wata hanya matsakaiciya, ita ba imani duka ba, ita kuma ba kafirci duka ba, baina baina. To a musulunci babu wannan, ko dai ka zama kafiri tsantsa ne ko kuma ka zama musulmi tsantsa ta fuskar imani. Munafiki ma kafiri ne. Da haka Ubangiji ya ce ula'ika, masu irin wannan ta'ada, masu irin wannan aƙida, humul kafiruna haqqan, su ne ma tsantsar kafirai. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhinan, kuma mun tanada wa kafirai azaban wulakanci. Shi yasa idan ka karanta ayoyin suratul Shu'ara, inda Allah yake kawo kissoshin annabawa, duk wata al'umma da Allah ya kira annabinta sai ya ce sun ƙaryata dukkanin manzanni, tare da cewa manzo ɗaya aka aika musu, manzo ɗaya suka ƙaryata, amma sai a ce sun ƙaryata duka, saboda ƙaryata ɗaya daga cikin annabawa daidai yake da ƙaryata duka. An gane ko? Idan yanzu ka ce dukkan annabawa ka yarda da su, amma ɗaya ne baka yarda da shi ba, to dukkan sun ma ƙarya kake, baka yarda da su ba, kafiri ne kai. Shi yasa Allah zai ce kazzaba qaumu nuhin al-mursalin, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, Muhammadu, Isa, Musa da sauransu, tare da ba su fazo ba lokacin, ba su yi zamani da su ba. To amma me yasa aka ce sun ƙaryata su? Saboda sun ƙaryata Nuhu. Wanda ya ƙaryata Nuhu, in Muhammadu ya zo ma ƙaryata shi zai. Wanda ya ƙaryata Nuhu, in Musa ya zo ma ƙaryata shi zai. Wanda ya ƙaryata Nuhu, in Isa ya zo ma ƙaryata shi zai. Kazzabat adunil mursalin, Adawa sun ƙaryata manzanni, alhalin Annabi Hudu kadai suka ƙaryata, wa ila adin akahum Huda. Amma ka'idar shine wanda ya ƙaryata Hudu, in Musa ya zo ma zai ƙaryata shi, wanda ya ƙaryata Hudu, in Isa ya zo ma zai ƙaryata shi. Sai Allah ya ce sun ƙaryata su duka. Da haka yana daga cikin miyagun aƙidun Yahudawa ƙaryata manzanni tare da yin imani da Annabi Musa shi kaɗai, ƙaryata littattafai tare da yin imani da Attaura ita kaɗai, ƙaryata mala'iku ko ƙaryata Jibrilu da Mika'ilu Tare da yin imani da sauran mala'iku, kamar yadda aya za ta ambata a gaba. To kuma duk wannan kafirci ne. An gane ko? To irin abin da yake faruwa a yanzu kenan, sai ka ji wani ya ce yana cewa dan me za ku ce wa ‘yan haƙiƙa kafirai alhalin suna la ilaha illallah? Dan me za ku ce wa mutum yana sallah kafiri alhalin yana sallah? To shin sallah ita ce kaɗai musulunci? Shin kawai furta la ilaha illallah shine musulunci? Yanzu da mutum zai ce la ilaha illallah baya bauta wani sai Allah, amma ya ki sallah, musulmi ne? Da mutum zai yadda da la ilaha illallah ya rinka sallah, amma ya ce ba zai ba da zakka ba, musulmi ne? Ya kamata mu gane shi addini ba raba kafa ba ne, ba ɗiban wanda ya ma ka bar wanda ya ma ba ne, ko kai duka ne ko ka bari duka. Udkhulu fi silmi kafa, ka shiga musulunci ne baki ɗaya, babu raba kafa. Ina fata an gane. Da haka idan Allah ya ce kai imani da annabawa, sai ka yadda da su duka bisa ga muradin Allah sannan ka zama musulmi. Kai imani da littattafai, sai ka yadda da su duka yadda Allah ya ce sannan ka zama musulmi. Kai imani da littattafai, ka tsai da sallah, ka yi kaza, sai ka yi duka sannan kake amsa sunan musulmi. Amma ba kamar jarabawar duniya ba ne, in ka ci 50 ka yi fasin, ƙila ma a yaba ma, ba haka ka'ida Allah yake ba. Rukunnan musulunci biyar ne, in ka yadda da huɗu baka yadda da ɗaya ba kafiri ne kai har yanzu. An gane ko? In ka yadda da uku baka yadda da biyu ba kafiri ne kai har yanzu. Da haka sai ka yadda da su duka sannan kake amsa sunan me? Musulmi. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu dai kan muna yadda ko mun ba da gaskiya da iya abin da aka saukar a gare mu. Mala ya ce ai at-taura, suna nufin at-taura. Wala nu'minu bima unzila ala ghairina, ba za mu yadda ba ko ba mu yi imani ba da abin da aka saukar wa wanin mu min alqur'ani, wanda shine alqur'ani. Ubangiji ya ce wa yakfuruna, kuma suna kafircewa bima wara'ahu, da abin da yake koma bayan at-taura, ma'ana wanda ya zo a bayanta. Ma wara'ahu a nan ya shafi at-taura, ya shafi Linjila, domin dukkan waɗannan littattafai ya shafi qur'ani kai, domin dukkan waɗannan littattafan sun zo ne bayan at-taura. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Daka Linjila da qur'ani sun zo ne bayan at-taura. To da haka suka ce wa yakfuruna bima wara'ahu, sun kafircewa ko suna kafircewa duk abin da ya watanci at-taura ya zo bayanta. Kaga annabawan da suka zo bayan at-taura su Yahuda ba su yarda da su ba, shi yasa ma suka kashe da yawa daga cikin su. Littattafan da suka sauka bayan at-taura su Yahuda ba su yarda da su ba, shi yasa suke wulaƙanta da yawa daga cikin su. Shine ma'anar wa yakfuruna bima wara'ahu. Waɗansu malaman sun fassara kalmar wara'a da ma'anar amam, gaba, da littattafan da suka sauka gaban attaura ba wai bayanta ba, domin kalmar wara tana zuwa da ma'anar amam, gaba. Kenan ba su yadda ba da annabawan da suke kafin Musa, ba su yadda ba da littattafan da suke kafin Annabi Musa. An gane ko? To da haka zai iya ɗaukar wannan ma'anar kuma zai iya ɗaukar wancan, kamar yadda na gaya mana. Kalmar amam a wara tana zuwa da ma'anar amam, gaba. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa'aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, ay wa kana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Da haka kalmar wara tana iya zuwa da ma'anar amam. To kaga dai wannan ya nuna maka tsantsar san kai da san rai irin na Yahudawa. Annabawan da suka gabaci Musa ba su yadda da su ba, littattafan da suka gabaci Attaura ba su yadda da ita ba, annabawan da suka zo bayan Musa ba su yadda da su ba, littattafan da suka zo bayan Attaura ba su yadda da su ba. Zaka Allah ya ce wa yakfuruna bima wara'ahu. Kalmar wa yakfurun, mala ya ce alwawu lil hal, wawun nan na hali ne, ma'ana suna cewa sun yi imani da Attaura alhalin suna tsaka da kafircewa littafin da ke kafinta da bayanta. Suna cewa sun yi imani da Annabi Musa alhalin suna tsaka da musun annabtar annabawan da suke kafinsa da na bayansa.
Kaga wannan shine ga koshi ga kwanan yunwa, tufka da warwara. Kamar mutum ne ya zo ya kabbara sallah amma yana da kashi a gindi bai yi tsarki ba, sai zai ba da mamaki. Kuma yana da awar sallah yake amma fa bai yi tsarkin kashi ba, da ruwa kuma da komai. Ai kaga yayi tufka ya warware. Abin mamaki, ina hankalinsa yake? Yo sallah tana yiwa ne ba tsarki? Abin mamaki, ina hankalinsu yake? Yo imani yana yiwa ne da annabinka kadai banda wanda ya gabace shi, banda wanda ya zo bayansa? Yo imani yana yiwa ne kadai da littafin da aka baka, banda wanda ya zo kafin naka da wanda ya zo bayan naka? Abin nufi hakan ba zai taɓa yiwa ba. Mala ce ay yakfuruna bima siwa taurati, sun kafircewa duk littafin da ba a taura ba, sawa'an gabanta ya sauka ko bayanta ya sauka, aw bima unzila ba'daha, ko da abin da aka saukar bayanta, min alqur'ani, na qur'ani. Wa jumlatu yakfuruna, jumlan nan wa yakfuruna bima wara'ahu halun, hali ce, ai alhalin suna masu kafircewa abin da yake kafin at-taura ko bayanta. Abin nufi to kuma batun su ce sun yi imani da ita, wannan ƙarya ne, ba zai yi ba kenan. Ubangiji ya ce wa huwal haqu, alhalin abin da yake kafin at-tauran ko wanda yake bayanta na littafi ko na manzanni, haqqu, gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, mai gaskatawa ne da abin da ke tattare da su na attaura. Idan sun ƙaryata Ƙur'ani, Ƙur'ani kuma gaskiya ne, kuma Ƙur'ani bai saba wa attaura ba, kaga wannan zai daɗa ba da mamaki. Inda a ce Ƙur'ani ya saba wa attaura, ya ƙaryata attaura, sai suka ce su sun yarda da attaura ba su yarda da Ƙur'ani ba, to abin sai baka babu mamaki a ciki. Tunda nan abubuwa ne kenan guda biyu kishiyoyin juna. To amma abu ne guda ɗaya a dunkule. Attaura ta ce Allah ɗaya ne, Ƙur'ani ma ya ce Allah ɗaya ne, sai ka ce na yarda da attaura ban yarda da Ƙur'ani ba. To me kenan? Attaura ta ce a yi imani da mala'iku, Ƙur'ani ya ce a yi imani da mala'iku, sai ka ce ka yarda da attaura baka yarda da Ƙur'ani ba. To me kenan? Attaura ta ce a yi imani da ranar lahira, Ƙur'ani ya ce a yi imani da ranar lahira, sai ka ce na yarda da attaura ban yarda da Ƙur'ani ba. To abin nufi a nan, iya takaddun ka yadda da su banda saƙon ciki? In saƙon ciki ne, to ai abin da attaura ta faɗa shi Ƙur'anin ya faɗa. Musa ya ce Allah ɗaya ne, ai imani da manzanni, ai imani da littattafai, ai imani da mala'iku, ai imani da attaura da ƙaddara. Muhammad da Isa duk su ma hakan suka faɗa, sai ka ce na yadda da na Musa, ban yadda da na Muhammadu da na Isa ba. To kaga wannan ƙarya ne, sai dai in wani abin kake nufi ba saƙon da suka isar ɗin ba. Shi yasa wannan ya nuna Yahudawa ba imani suka yi da Allah ba, ƙabilanci suke yi. In nasu ne ya faɗi abu sun yadda, duk wanda ba nasu ba, abin nufi ba ɗan ƙabilar su ba ya faɗa, ko da irin wanda ɗan ƙabilar tasu ya faɗa ne taro da taro, ba za su yadda ba. Ba za su yadda ba. Wannan shine kaɗai laifin annabawa a wajen Yahudawa da ba su yi imani da su ba. Dan me za su zamo annabawa alhalin ba Yahudawa ba ne ba su? An gane ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce baghyan ayyunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Kawai tsantsar hasada ce, wai dan me Allah zai saukar da manzanci ga wani wanda ba su ba? Laifinka me yasa baka zama ba Yahude ba? Tunda baka zama ba Yahude ba, kuma Allah ya maka annabta, to su ba za su taɓa yadda da kai ba, kuma a wajen su kai hukuncin kisa ne ma a kanka. To yanzu abin tambaya, ni na ce Allah ya aiko ni annabi? Misali, annabawan nan su suka naɗa wa kansu ko naɗa musu akai? Kuma in kun yadda annabi ya fito cikin Yahudawa, me ya hana kuma annabi ya fito cikin wata kabilar da ba ta Yahudawa ba? Babu. Dalilin da yasa kuka gamsu da annabtar annabi ba Yahude shine dalilin kuma da zai sa ku yadda da annabtar wani annabin da ba ba Yahude ba. Domin in kun yadda annabtar zaɓin Allah ne, to shi kuma Allah yana da ikon yin abin da yake so. Cikin hakan ne yayi wa ba Yahude ko yayi wa Yahudawa. To cikin wannan ikon nasa da ya naɗa Yahudawa suka zama annabawa daga ci, wannan ikon kuma yake da damar ya naɗa wani ma ba Yahude ba. Wannan yana daga cikin ta'addancin su da lusarancin su da kuma rashin son gaskiyarsu da tsantsan son zuciyarsu. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum, alhalin Littattafan da ba su yadda da su ba wanda ba attaura ba, alhalin annabawan da ba su yadda da su ba wanda ba Annabi Musa ba, huwal haqqu, dukkanin su gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, kuma suna masu gasgata abin da ke wajen su ne, ba wai sun zo da sabanin nasu ba ne. Ma ma'ahum a nan shine attaura. Ubangiji ya ce qul, ka ce, lahum, gare su, an gane ko, ilzaman, dan ka tirsasa musu hujja, wa bayanan likufrihim, kuma dan ka bayyanar da kafircin su ga mutane a fahimce su, bit taurati, hatta dangane da attaura, allati da'awul imani biha, wacce suke da'awar sun yi imani da ita. Ka ce to falima taqtuluna anbiya Allah min qablu? In kun ce da gaske kun yi imani da attaura, in kun ce da gaske kun yi imani da Annabi Musa, dan me kuke kashe annabawa tun a da can? Attaura bata yadda ba da a zubar da jinin kowa, ballantana ma annabi. An gane ko? Domin duk wani littafi da Allah ya saukar, a cikinsa babu ta'addanci, a cikinsa babu ka je ka zubar da jinin wani bai ji ba bai gani ba. To me yasa wanda yake tutiyar yayi imani da littafin Allah kuma ya zama ɗan ta'adda mai kashe mutane ba tare da haƙƙi ba, musamman ma mutanen mafiya tsarkakan mutane irin annabawa? Wanda wannan yana daga cikin munanan ayyukan Yahudawa da suka yi fice da su a duniya, saɓanin kowace al'umma, yunƙurin kashe annabawa da yunƙurin kashe masu cewa a yi daidai. Wannan mummunan sunnar su ce, daga gare su aka santa. An gane ko? To shine Allah madaukakin sarki ce tambayar su in sun isa kuma a ji amsar da za su bayar. Shin attaurar ce ta ce a rinka kashe annabawa ko a rinka kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba? Fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku zo da attaura a karanta inda gaske kuke yi kun yi imani da ita. To wannan shine kurewa da kuma kunyatawa. Ma'ana hatta attaurar da suka ce sun yarda da ita ƙarya ne. Sun yarda da abin da ya daidai da son zuciyarsu ne a attaura. In abu ya saba wa son zuciyarsu, ko aya attaura ce, sa kafa suke su shure shi su take shi. Da haka Allah madaukakin sarki ce falima taqtuluna anbiya Allah, to dan me kuke kashe annabawan Allah? Kamar annabi Zakariya su suka kashe shi, kamar annabi Yahaya su suka kashe shi. An gane ko? Cewa min qablu a nan ana nufin min qabli nuzulil Qur'an, min qabli maji'i Muhammad, ba wai kafin attaura ba, a'a, kafin zuwan alqur'ani. Dan attaura ta riga ta sauka, ta nuna alfarmar rai, ta nuna ba a kashe mutum bai ji ba bai gani ba, ba tare da wani haƙƙi ba, kuma sai suka dawo suna yi. Suna yin hakan kafin Qur'ani ya zo ya daɗa jaddada musu abin da attaurar ta faɗa. Domin a Qur'ani Allah ya gaya mana wa idza akhadna mithaqakum, ko wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakina wa qulu wal masakini wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqarrartum wa antum tashhadun thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. Kaga duk wannan ayoyin attaura ne fa Qur'ani yake karantowa. A attaura babu kisan kai ba tare da haƙƙi ba, babu ta'addanci. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal udhna bil-udhni was sinna bis-sinni wal juruha qisas. Wannan wa katabna alaihim fiha ayoyin attaura ne fa Qur'ani yake karantowa dan ya kafa wa Yahudawa hujja akai. Shine a nan Allah ya ce idan sun ce da gaske sun yi imani da attaura, shin attaura ce ta ce da su su kashe annabawa? Alhalin a attaura babu magana kashe mutum ba tare da haƙƙi ba, gama gari ballantana ba annabi. An gane ko? To kaga wannan yana daɗa nuna maka cewa hatta attaura da Yahudawa suke cewa sun yi imani da ita ƙarya ne. Hatta Linjila da suke cewa sun Annabi Musa da suke cewa sun yi imani da shi ƙarya ne. Domin Musa ya yi gabas sun yi yamma, attaura ta yi gabas sun yi yamma. Duk abin da Musa ya ce kar su yi sai da suka yi, duk abin da attaura ta ce kar su yi sai da suka yi. Kuma da za ka je ka buɗe littafin attaura ka karanta kissar su da Annabi Musa da dokoki da abubuwan da Allah ya ce su yi, za ka ga duk ba su yi ba. To haka nan da za ka zo ka bi abin a cikin Alƙur'ani yadda Allah yake hakaito mana ga abubuwan da suka yi, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi.
Annabi Musa duk lokacin da ya sa musu doka sai sun saba, duk lokacin da ya ce da su kar su yi sai sun yi. An gane ko? Shine Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi alladhina kafaru wa hum la yu'minun alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. A suratul Baqara Allah ya ce aw kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Duk lokacin da aka yi musu wani umarni ko aka yi wani alkawari da su, ku yi kaza ku yi kaza, sai sun warware, sai sun saba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana faɗar wannan dan ya tona mana asirin su, ya kunyata mana su, ya nuna mana tafarkin su ba tafarkin gaskiya ba ne, ballantana mu ruɗu da su, ballantana mu miƙa musu wuya, ballantana mu ɗauke su iyayen gida ko iyayen ɗaki. Irin abin da da yawa daga cikin mu a yau shi suka sa a gaba. Ba mai burge su sai ba Yahude, ba mai burge su sai kafiri. Kullum abin da suke gani musulmi bai waye ba, domin su abin da suka ɗauka wayewa shine ka iya yaren nasara. Abin da suka ɗauka wayewa rayuwarka ta rikida ta koma irin ta nasara. Ka ci abinci da hannun hagu, ka zagi Allah, ka yi fitsara, ka ce ba ruwan kowa da rayuwarka sai abin da ka ga dama. Allah ba ruwansa da yadda za ka rayu sai yadda kake so. To wannan shine ci gaba. In baka yi wannan ba, kai baka waye ba. Inda zaka iya kowane ilimi a duniya, in baka iya yaren nasara ba, su a wajen su jahili ne kai, gidaje ne kai, ɗan ƙauye ne kai. To kaga wannan rashin wayewa ce ta fuskar sanin waye ma ba yahudan kansa, rashin wayewa ce ta fuskar sanin ubangijin da ya halicce ka. Da ka san ubangijin da ya halicce ka kuma ka fahimci manufarsa ta halittar taka, to da ka san duk wani abin da ya saba wa manufarsa shine kuskure. Duk kuma abin da ya daidai da manufar Allah ta halittar bayi na bauta shine daidai. Ko da duk duniya tana ganin wannan ƙauyanci ne, to kuma shine daidai, domin shine abin da mahalicci ya tsara kuma ya yarda da shi. An gane ko? Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce falima taqtuluna anbiya Allahi, dan me kuke kashe annabawan Allah min qablu, tun gabanin zuwan alqur'ani, bayan shudewar at-taura. An gane ko? Malai ce ai qabla nuzulil qur'ani, ana nufin kafin saukar qur'ani. In kuntum mu'minina, in daga sai ku din masu imani ne bit taurati da at-taura. Yadda zancen yake, ai in kuntum mu'minina bit taurati falima taqtuluna anbiya Allah. In daga sai din kun yi imani da at-taura, to dan me kuke kashe annabawan Allah? Shin at-taura ce tace ku yi haka? Malai ce wa qad nuhitum fiha, alhalin a cikin at-tauran an hane ku an qatlihim, gaburan kisan annabawa. Wal khitabu, maganar a nan lil mawjudina fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga yahudawan da suke samammu a zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da su ake. Bima fa'ala aba'uhum, kuma ana zargin su ne da irin ta'addancin da iyayensu suka yi, liridahum bihi, saboda sun yadda da abin da iyayen nasu suka yi, sun goya musu baya. To idan mutum yayi laifi ka goyi da bayansa, irin tuhumar da za a yi masa ita za a yi maka. Ya ce kaza kuma ka ce ka yadda, to me yasa ka ce kaza? Ba ma za a ce me yasa ya ce kaza ba, me yasa ka ce kaza? Domin yanzu maganar ka ara ka yafa ta dawo kamar kai ka faɗa. Malai ce wa zalika yunafi al-iman, wanda hakan kuma yana cin karo da imani. Ba yadda za a ka ce ka yi imani kuma ka kashe annabin da ya zo maka da batun imanin. Wannan ya zama ƙarya, wannan ya zama bigi bagiro. An gane ko? Sai Allah ya ce
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa laqad haqiqa ja'akum Musa bil bayyinati, Annabi Musa ya zo muku da hujjoji mabayyana. Lafazin albayyinat a nan sifa ce an shafe mausufinta. Asalin yadda zancen yake, walaqad ja'akum Musa bil ayatil bayyinat.
Musa ya zo muku da ayoyi bayyanannu wanda suke a fili kamar rana a tsakiyar wuni, kamar wata a daren 14. Amma kaga sai aka shafe al-ayat, sai aka bar al-bayyinat, sifa a madadin ambatan mausufi. An gane ko? To menene al-ayatul bayyinat da Annabi Musa ya zo da su? Shine mala ya ce bil mu'jizati, su ne mu'jizozi, kal asa, kamar sanda da yake da ita. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Wal yad, kamar hannun Annabi Musa, wanda shi ma yana daga cikin mu'jizozinsa. Wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Hannun Annabi Musa idan ya ɗauki hannun ya sa a aljihunsa, ko ya ɗauki hannun ya makala a hammatarsa, idan ya fito da hannun sai ya zama fitila, gawurtacciyar fitila mai nisan haske, kuma ba tare da hannun yana masa ciwo ko yana masa zafi ba. A ɗabi'ar fitila ta duniya, idan tana ba da haske, in ka taɓa ta sai ka ji ta yi ɗumi. To shi Annabi Musa hannunsa yana haske amma kuma baya ɗumi. Shine takhruju bayda min ghairi su'in. Allah ya ce ayatan ukhra, ita ma wata aya ce mai zaman kanta daga cikin ayoyin da Annabi Musa ya zo da su. Domin ba a saba ba a duniya hannun bil adama ya zama fitila yana ba da haske, wannan ba a san shi ba a tarihin duniya. Da haka matuƙar annabi ya zo da wannan, to yana daga cikin mu'ujizozi, ba tare da an ɗaura masa wata fitila ba ko an sa masa wasu injina ba. Haka kawai hannu da jini da tsoka da jijiya, amma kuma yana ba da haske, ya zama tamkar fitila. To shine malai ce kal yadi, kamar hannu, ko wal yadi, da kuma hannu, an gane ko? Wa falqil bahari, da kuma tsaga teku, an gane ko? Wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin ka tawdil azim. Da haka wannan sanda da ya daki teku da ita, tekun ya rabe kuma ruwan ya sandare ya shiga shi da mutanensa suka wuce, shi ma yana daga cikin ayoyin da ya zo da su. Nan malam ya faɗi wannan a matsayin sample. Wasu malaman sun faɗi wasu abubuwan ba wannan ba. A nan uku kawai malam ya faɗa. Ya faɗi sanda, ya faɗi hannu, ya faɗi tsagewar teku. To amma akwai wasu ba waɗannan ba. A ayar suratul Isra Ubangiji ya ce tara ne. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Musa ya zo da banu Isra'ilawa ayoyi guda takwas. A wata ayar ya ce fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi. Cikin ayoyi tara je ka wajen fir'auna da mutanensa ka nuna musu. Sai waɗansu malamai suka ce wannan tisu ayatin ɗin wannan uku ne daga ciki. To in mun ce wannan uku ne daga ciki, saura nawa? Saura tara, a saura shida, saura shida. An gane ko? Wajen kidanya shidan malamai sun yi ijtihadat. Waɗansu suka ce wa zallalna alaikumul ghamama tana ciki, wa anzalna alaikumul manna wassalwa tana ciki, wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka alhajara fanfajarat min husnata asharata aina tana ciki, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, har izuwa ƙarshe. Fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun tana ciki. Sannan wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat, duk suna ciki. To idan muka yi wannan kalace-kalacen da malamai suke, zaka ga ma adadin zai wuce tara. Sai dai waɗansu a iya haɗe su a ce abu ɗaya ne, ko kuma zai iya yiwa wasu malaman suka ce jigon manya-manyan jigajigan tara ne, amma hakan baya hana kuma a samu ƴan ƙanana-ƙanana. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mafi girman mu'jizarsa shine mai alqur'ani, amma yana da mu'jizozi ba su da iyaka. Duk wata mu'jiza da wani annabi ya zo da ita, in ka bi kissar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihinsa, sai kaga shi ma ya zo da irinta kuma ya ɗora. Musa ya zo da attaura, ya zo bi baqiyatin mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al mala'ika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da abin da ya kere attaura, ya kere Linjila, ya kere falqul bahari, ya kere addafadi'a waddama da sauransu.
Da haka annabawa suna da manyan mu'jizozi kuma suna da ƴan ƙanana ƙanana. To da haka mu'jizozin Annabi Musa manyan jigon guda tara ne. Shine Allah a nan yake tunawa Banu Isra'ilawa, mantawa kuka yi, ai Musa ya zo muku da manya-manyan ayoyi bayyanannu kuma guda tara. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu. Thumma takattumul ijla, sannan duk da haka bayan shuɗewarsa ko kuma yana da rai ba tare da ya shuɗe ba, lokacin da ya tafi ganawa da Ubangiji sai kuma kuka koma bautar ɗan maraƙi, kuka saki abin da Musa ya zo muku da shi. To wannan ma yana daɗa nuna maka lallai Yahudawa fanɗararru ne. Musan da suke da'awar sun yi imani da shi ƙarya ne, shi ma da ransa suna saba masa. Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kirayi Banu Isra'ilawa, ya ɗora su akan bautar Ubangiji, ya hana su bautar gumaka, ya hana su shirka. To duk da haka ya ɗora su akan hakan, sai Allah ya kiraye shi cewa ya zo Ɗuru Sina ko Ɗuru Sinin, Allah zai ba shi saƙo, za su yi magana da Allah don ya dawo ya ci gaba da koyar da mutanensa yadda za su bauta wa Allah. Annabi Musa yana tafiya, shikenan sai suka bar abin da Musa ya ɗora su akai, sai suka koma bautar ɗan maraƙi. Shine thumma takattumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Sai kuka koma bautar ɗan maraƙi bayan Musan ya tafi ganawa da Ubangiji don ya karɓo muku shari'a, wa antum zalimuna, alhalin kuna tsaka da aikata zalunci. Kalmar zalunci a nan shine shirka. Inna shirka la zulmun azim. Ma'ana wa antum zalimuna zulman azima, a lokacin kuna tsaka da aikata zalunci, babban zalunci wanda shine shirka. To kaga kenan yau ba Yahude in ya karyata wani annabi, abin ba zai baka mamaki ba. Na san ma da yake tutiyar yayi imani da shi, ƙarya yake, ya ƙaryata shi. In ya ce ba zai bi wani annabi ba, kar ya baka mamaki. Na san ma da ya ce ya yarda da shi, ya saba masa, bai bi shi ba. In ba Yahude ya wulaƙanta wani littafi, kar ya baka mamaki. A taurar da suke cewa tasunce, su suka fara wulaƙanta kayansu. Kaga abin akwai mamaki. Yanzu duk kafircin, duk lalacewar Kirista, ba za ka ga ya zagi me Linjila ba. An gane ko? Kamar yadda musulmi za ka ga yana girmama Alƙur'ani. In dai mutum musulmi ne, ba zai taɓa wulaƙanta Ƙur'ani ba. Amma da kaga mutum ya wulaƙanta Ƙur'ani, to ya ban musulunci. Da kaga mutum ya wulaƙanta Linjila, to ko ya ce maka Kirista ne, shi ƙarya yake. Amma su kwa Yahudawa suna tutiyar su Yahudu ne, amma a hakan suke cin mutuncin Musa, a hakan suke wulaƙanta me? Attaura. Da haka wannan tufka ce da warwara, ga ƙoshi ne ga kwanan yunwa. To a nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, thumma takattumul ijla, sai kuma kuka riki ɗan maraƙi. Ko gabanin wannan da Allah Maɗaukakin sarki ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Kalmar walaqad, wawun dai mun san wawul adafi ne. Idan kun lura da kyau, duk wannan labaran ɗora su ake wani kan wani, wani kan wani. Shi yasa duk wata gaba in za a fara sai a fara da wawu. Wa idh qultum ya Musa, wa idh qala Musa liqaumihi, wa idh akhadna mithaqakum, wa idh wa idh wa idh, haka zaka ga ɗorawa ake ta yi. To haka walaqad a nan ma ɗori ne, kuma dai yayin da aka yi kaza, kuma dai sai kaza, kuma dai an yi kaza. An gane ko? To amma lamun ɗin ta laqad, in ka cire wawun wance ita wawul adafi ce, lamun ɗin lamul qasmi ce, daidai take da wallahi qad ja'akum Musa bil bayyinati. Idan ana so a yi rantsuwa kuma ake so a taƙaice zance, to a madadin a kawo ismul jalala Allahu ɗin, sai kawai a kawo lamun sai ta wakilce shi. In ka ce laqad kaza, daidai yake da ka ce wallahi qad kaza. Da haka lamul qasmi ce. To a nan abin da wannan yake nunawa, na farko, mai gaskiya yakan iya rantse in zai ba da labari. Rantsuwarsa ba ta nuna maganarsa ba gaskiya ba ce. Ba wanda ya kai Allah gaskiya, amma wani lokaci in zai magana yakan rantse. Wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Ina fata an gane. Illa iyaka malamai suka ce duk lokacin da kaga mai gaskiya ya rantse, to so yake ya nuna maka mahimmancin abin da zai gaya maka. Ya san ka yadda, amma ka daɗa yadda, ya daɗa tabbatar maka da abin da zai gaya maka nan babu shakka a cikinsa. Da haka wannan lamun ɗin lamul qasmi ce, an gane ko? To sannan da Allah Maɗaukakin sarki ce thumma takhattumul ijla, Malamai suka ce ya fi a ce wattakattumul ijla, ai adafi da thumma a nan ya fi ai adafi da wawun, tare da cewa da thumma da wawun dukkaninsu adawatul adafi ce, amma suna da bambanci. Zai yiwu a maganar a ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinati wattakattumul ijla, kamar yadda ayar baya ta gabata, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wa antum tanzuruna, menene, wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'min. Kaga wa antum, to da haka a nan ma zai iya yiwa wattakattum a kawo da wawun, wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum, sai ya zama ko dai wawul hali ne, an gane ko kuma ya zama wawun ne da yake nuna kuma dai hakan ya faru, amma ba zai nuna cewa dole abin na farko ne ya faru sannan na biyu ba, domin al'adafu bil wawi la yufidu tartiba wala tarahi. To amma a nan so ake a tabbatar maka da tarahi, abin da ya faru na riƙaɗɗen maraƙi a matsayin Ubangiji da Yahudawa suka yi bai fa faru ba sai bayan sun san waye Allah, sai bayan sun san tabbas bautar wani Allah laifi ce, ma'ana sun yi ne bayan sani suka take sani. To shi mutumin da ya san doka ya taka ta, laifinsa ya fi na wanda me bai sani ba, tare da cewa duka sun yi laifi. To amma a nan Allah yana so ya nuna muku Yahudawa fa ba wai ba su sani ba ne suka bauta wa ɗan maraƙi, kamar sun san Allah shi ya cancanta da bauta, haka ne, ba wanda ya cancanta a bauta wa sai shi, suna da ayoyi suna da hadisai, sannan sai suka ce ba za a yin ba. To kaga bayan taka doka kuma akwai wulaƙanta mai dokar. Abin nufi dai abin girma yake yi. Bayan sun wulaƙanta annabawa, kar ka ɗauka wulakancin ya tsaya akan annabawan, har sai da ya ƙetara ya kai kan Allah. Daman kuma haka ka'ida take, ƙaramin zunubi yakan jawo babban zunubi. Duk mutumin da zai zagi annabi zai iya zagin Allah. Ina fata an gane. Kamar duk mutumin da zai zagi mala'ika ne zai zagi Allah, domin baka san annabi ba, baka san mala'ika ba sai ta hanyar wa Allah. Duk mutumin da zai ci mutuncin ɗan aikenka, kai ma zai iya cin mutuncinka. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake so ya nuna mana a nan. Duk bayan sun sani ne sannan suka taka doka, suka taka sani, dan su nuna mai dokar ma ba a bakin komai yake a wajensu ba. Shi yasa ayoyin gaba Allah zai ce afatu'minu afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifuna min ba'di ma aqaluhu hum ya'lamun. Yanzu wai kuna tsammanin Yahuda za su cika muku wani alƙawari? Za ku faɗi wata magana har ta ratsa su, su girmama ta, su cika muku ita? In kun fahimci haka ko kun yi tsammanin haka, to lallai da sauranku a wajen ganewa, ba kuma fahimci su waye su ba. Ubangiji ya ce wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, wasu daga cikin su ba sun ji zancen Allah, amma summa yuharrifunahu, duk da haka suka canja, suka taka, suka shure, min ba'di ma aqaluhu, duk da sun fahimci me Allah yake nufi, wa hum ya'lamuna, suna sane, ba wai da rashin sani ba. Da haka dai wannan ba dai komai ba ne, Allah madaukin sarki yana daɗa tona mana asirin Yahudawa, dan wallahi rayuwarka ba za ta taɓa zama lafiya ba, ba za ka taɓa samun ‘yanci ba sai ka san waye ba Yahude kuma ka sa kafa ka shure shi. To shine duniyarka za ta yi maka daɗi, lahirarka kuma ta yi maka kyau. Ba wai a wajen mu musulmi kaɗai wannan ka'idar take ba fa, har a wajen wanda ba musulmi ba, har ma guzawa a yau sun gane Yahudawa ‘yan ta'adda ne, mugaye ne, ‘yan son kai ne, in dai za a bi su ba za a zauna lafiya ba. Yanzu ku kalli China, ku kalli Rasha, ku kalli kaza, ku kalli kaza. Duk wata doka da Yahudawa za su sa ta duniya sa kafa suke su shure, saboda in dai sun bi su bauta musu suke yi. Yanzu kwanan nan nake cin karo da maganganun Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha. Ya ce yana daga cikin abin da ya hana ƙasashen Afirka su ci gaba, sun ɗauki yaren Nasara wata tsiya. Da shi ake ta wasa da hankalinsu, ake ɓata musu lokaci. Yanzu China, da duk abin da China ta kai na ci gaba da wayewa, shugaban ƙasar China bai iya turanci ba. Yau in za ka gan shi tsakaninsa da shugaban Amerika sai an sa na'urar tafinta, kuma baka isa baka ce ba su ci gaba ba. A yau ƙididdiga ta tabbatar da cewa ba wani gida a Amerika wanda babu kayan China.
Idan China ta ƙauracewa Amerika ta janye kayanta, Amerika talauka za ta koma. To amma shugaban ƙasar China bai iya turanci ba, saboda ba su ɗauka cewa iya turanci shine ilimi ba, shine wayewa ba. Bature ya sa maka yarensa ne don ya ta wahalar da kai, ya ta wasa da ƙwaƙwalwarka, ya ta bautar da kai, sai abin da yake so ka fahimta za ka fahimta, sai abin da yake so ka sani za ka sani. Shi yasa za ku ga duk mutumin da ya je karatu a wata ƙasa ko kuma ya karatu da yaren uwarsa, to za ka ga yana da saurin iya karatun da kuma fahimta. Me yasa yau a likitanci mutanen China suka yi fice, mutanen India suka yi fice, mutanen kaza suka yi fice? Saboda suna koya ne da me? Yarensu. Larabawa suka yi fice a ilimin likitanci saboda suna koya ne da yarensu. Ba wani magana ABCD. Da ka zo makaranta, yaro ne ɗan firamare, ɗan play group ne, ya ka taho, je ka zauna, yaren uwarsa za a koya masa. Kawai kai tsaye ake shiga ilimin. Amma ba wani ɓata lokaci a wajen koyon yare. Yaro ɗan ƙarami sai kaga ya ƙera agogo. Ba a ɓata masa lokaci shekara 6n firamare ana ta koya masa abaca da efa gaha ba. Ana ta koya masa ABCD EFG. Duk fa wannan wai sharar fagen ilimi ne, baka fa shiga ilimin ba shekara 6. To yaushe za a shiga ilimin? Shi yasa zaka ga likitocinmu sai mutum ya daɗe yana koyan abu amma yana ta rigima da yare. Kalma kaza ya take a turanci, ya take a yaren uwarsa, bai santa ba. Sai ya zama profesa da turanci ya san abu amma bai iya ya dawo da shi yarensa ba, ballantana har ya waye, har ya nemo, har ya haɗa. Ƙasashen da suka waye suke koyar da ilimi da yaren uwa da yarensu na gida, za ka ga a cikin ƙanƙanin lokaci yaro sai ya zama fitaccen gogaggen mai ilimi. Yanzu duk ƙasashen da za ka je kai ilimin likitanci, za ka ga cewa mafi yawan abin da suke koyarwa bayan yare ana koyar da shi da yaren gida, sannan kuma an fi koyar da aiki ba karatun ba, practical ba theory ba. Yanzu idan ka je Sudan za ka koyi ilimin likitanci, shekara 1 za ka yi a jami'a, shekara 4 ko 5 duk a asibiti ake yi. Amma in ka zo Najeriya, shekara 4 a jami'a, shekara 1 za ka yi a asibiti. Shi yasa kullum sai su yi mana aiki sai a ce an samu matsala, sai an tafi wani waje an gyara. To ko mota ce ake buɗe ta ana rufewa, ana buɗe ta ana samun matsala, ta zauna lafiya? Shi yasa wasu da suka cikin su da kansu in ka gaba da wata larura za su ce kakka yadda a buɗe ka nan. In sun buɗe ba sa rufewa daidai. Ana abubuwan mu da yawa sun zama gyara samun sa'a kenan. Sai ka samu injiniya mai PhD a injiniyarin fa, wai sanin yadda rigimar mota take da kaza da kaza da kaza. Amma sai ka zo ka samu yaron da shekara 2 yayi a wajen wani bayarabe ko inyamuri, ya fi wancan injiniyar da ya shekara 40 50 a jami'a. Kwatance kawai ake koya masa, kwatance ne kawai, bai ga abin ba. An ce masa ya iya injiniyarin na mota, electrical engineering, amma fa bai taɓa sanin yadda ake haɗa gulab ba. Yanzu da zaka zo ka aje masa mota ka ce, "Profesa, sigina ta ce ba ta harbawa daidai, ya zan gyara ta?" Sai ya ɗauko maka littattafai na me? Na banza. To gaskiya wannan yana daga cikin makircin Bayahude don ya bautar da mutane, shi ya ta gaba ya bakku a baya. Ya bayar da hagu da dama ya ƙwace da hagu, ko ya bayar da hagu ya ƙwace da dama. Ana ta ziga ka kai injiniya ne, amma baka san injin miya ba ne ba kai. Shiriri ta kawai kake yi. ‘Ya'yansa shi a can yaro tun a firamare yake ƙere-ƙere, kai har jami'a ka kai baka iya ƙera ko tsinken ashana ba. To kaga wannan a duniyance kenan. To kuma a lahirance ba abin da suke so su kawo mana sai wasa, sai abin da zai sa mu faɗa da Allah, ya shagaltar da mu, mu rasa duniya, mu rasa lahira. Kasirar duniya wal akhirah ta tabbata, zalika huwal khusranul mubin. Su sun san ba su da lahira, amma sun dage wa duniya. To kai bari su yi maka tawatsi, ba duniyar ba lahirar. To shi yasa duk al'ummar da take so ta ci gaba sai ta ware jikinta daga gare su, sai ta ware jikinta daga gare su. Yanzu ka kalli Adolf Hitler, shi bayan ya ware daga jikinsu sai da ya yaƙe su.
Hitler ba musulmi ba ne ba, ba musulmi ba ne ba, ba magujan ba jamushe ne, amma ya ta kashe su, ya ta kashe su, sai da ya kashe two third ɗinsu, biyu bisa ukun Yahudawa sai da ya kashe su. Sannan sai ya tsagaita da yaƙi rana tsaka, ba wai ƙarfinsa aka fi ba, aka ce kawai ya tsagaita da yaƙi, ya ce a dakata. Aka ce saboda me? Ya ce na bar sauran dan wanda zai zo bayana in yayi tambaya me yasa muka kashe Yahudawa, su za su bashi amsa da kansu, ta'addancin su zai bashi amsa. To haka da yawan maguzawan duniya, ba wai musulmi ba, za su gaya maka virus ɗin duniya, kansar duniya da ta hana duniya zaman lafiya da ci gaba, su ne Yahudawa. To wannan shine wayar da kan da Qur'ani yake mana game da su, dan Allah ya mana gata, dan mu kuɓuta daga sharrin su. Domin shi addinin musulunci addinin Allah ne, shi kuma Allah babu wanda ya kai shi ƙaunar bayinsa. Duk abin da zai zame musu matsala sai ya gaya musu, duk abin da zai zame musu alkhairi sai ya gaya musu, ya rage musu su bi ko kar su bi. Liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai bi su ya batan to ya sani ba wai dan ba a yi masa bayani ba. Wanda zai watsar da su ya samu ci gaban duniya, ya samu ci gaban lahira, shi ma ga hanya nan. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimina. Da haka Ubangiji ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadtumul ijla. Sannan fa'ida ta luga, kalmar ittakhadha a larabci fi'ili ne muta'addi. Idan aka ce fi'ili muta'addi ga wanda yake fahimtar larabci, ma'ana fi'ilin da yana buƙatar maf'ulun bihi, ba lazimi ba. Akwai fi'ili lazimi allazi la yahtaju ila al-maf'ul, wanda shi baya buƙatar maf'ulun bihi. To sannan muta'addi hawa hawa ne. Akwai muta'addi allazi yata'adda ila maf'ulin wahid, akwai muta'addi allazi yata'adda ila maf'ulaini. To shi fi'ilin ittakhadha yata'adda ila akthara min maf'ul, ma'ana yana cin maf'uli biyu ne zuwa sama. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce thumma ittakhadtumul ijl. A ka'ida ta alqur'ani shi fi'ilin ittakhadha kamar yadda na faɗa a larabci yana cin maf'uli biyu ne, to amma qur'ani maf'uli ɗaya yake kawo masa, sai ya shafa ɗayan saboda a barka ka wasa ƙwaƙwalwa, ka nazarci yaren larabci kuma ka iya, domin sanin wannan zai sa ka goge, zai sa ka san addininka, domin shi addinin da yaren larabci ya sauka. To kamar a nan kun ga Ubangiji ya ce thumma takattumul ijla, kaga al ijla shine al maf'ulul awwal, babu maf'ulun thani, an shafe shi. Maf'ulun thani shine ilahan, thumma takattumul ijla ilahan, to amma an cire ilahan din. Kamar yadda Allah ya ce wattakaza qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan, shi ma ilahan, amma ba a kawo ilahan din ba. An gane ko? Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun, ay innal ladhina ittakhadhu al-ijla ilahan sayanaluhum ghadabun min rabbihim. Daka duk ilahan ilahan din zaku ga ana cirewa. Yadda zaka fahimci abin gwari gwari shine Ubangiji ya ce thumma takattumul ijla, sai kuka riki dan maraki. Me dan maraki? Shine jinjirin sa, ko jinjirin sa. To kawai dan na riki jinjirin sa sai in yi laifi? Kaga akwai wani sauran zance. In haka ne yanzu duk makiyaya masu laifi ne kenan, duk masu shanu masu laifi ne, domin ittakhazul ijla. To amma ba haka Allah yake nufi ba, sun riki ijla abun bauta. An gane ko? Wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar, ai bi ma'ana ilahan. Shine Allah madaukakin sarki ya fayyace abin a cikin suratu Taha. Qala wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, qala hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. An gane ko? A ƙarshe fa qala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Samiri shi ya musu wannan ɗan maraƙin, kuma sai ya ce da su wannan shine Ubangijinku, ilahakum wa ilahu Musa, shine Ubangijinku, ubangijin Musa, ma'ana Ubangijinku da ya cancanta ku bautawa, ubangijin Musa da ya tafi ya ce ya tafi su gana, amma sai ya bar shi a gida ya tafi neman sa a wani waje. Ilahu kuma ilahu Musa fanasiya. Sai Allah ya ce afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa'a.
Walaqad qala lahum Harunu min qablu ya qaumi inna ma futintum bi wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. To da haka dai ilahan shi ake nufi a nan. Thumma taqattumul ijla ay ilahan. Thumma taqattumul ijla, sannan bayan duk wannan hujjoji da dalilai na cewa Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai cancanta a bautawa, amma kuka sa kafa kuka shure, kuka riki ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji, kuka ci gaba da bauta masa ba Allah ba. Wa antum zalimuna, kuma kuna tsaka da yin haka alhalin kuna azzalimai, ma'ana kuna masu bautar wani Allah ba Allah ba. Domin wannan shine zaluncin da ake nufi a nan, ana nufin shirka. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, zulmin bi ma'ana shirk, ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Sai Allah ya ce wa idza akhadna mithaqakum. An karanta amma saboda lokaci ya ja sai mu haƙura mu tsaya akan ita wannan ayar, sai mu tashi wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum bi quwwati, domin wannan gaba ce kuma matashiya ce. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.